Sunana Bala Muhammad.
Gashi mun ganka a kotu, me yake faruwa?
To, kun gani a kotu, abin da yake faruwa shine na ɗauki hotuna ne da matan da nake nema a tun shekaru, wasu sun kai shekara 50, waɗansu shekara kamar 20 da suka wuce da sauransu. To, amma na zo ne posting, har zuwa yau da yana ɗaukan hoto, amma wanda ne posting ɗin da na yi waɗansu shekara 10 ne da suka wuce, na ƙarshen kuma shekara 6 da suka wuce ne. To, da na yi posting, shikenan an gani a lokacin wancan shekarun, shikenan an huta. Amma kuma kwanan nan sai na karɓi waɗansu masu neman friendship request da ni a Facebook da yawa, sun taru sun yi yawa. To, dama bana ɗauka da yawa, sai dai ɗan ɗauki kaman guda uku, in an sake sati guda in ɗauki biyu ko uku. To, amma wannan karo sai na ce bari in karɓe su da dama, sai na karɓi waɗanda suka yi friend request wajen kusan 200 ne ko ban ƙirga ba kan, amma da yawa, kusan 200 dai na karɓa ko fiye.
Ka ji abin da ake
To, da na karɓa sai suka tono, sai suka je suka tono wannan hotuna da tuntuni na yi posting shekara 10 da shekara 6, suka tono suka fito da su. To, sai abin ya bazu a gari. To, shine, to waɗansu matan da suka gani, wasu sun yi aure, to wasu suka min waya na share hoton, waɗansu kuma suka same ni a gida suka min magana, na share. To, shi aka sami wasu guda biyu da suka je caji office wajen 'yan sanda na Tambari inda nake zama, suka yi magana ƙara a wurin. To, sai aka duba, na share, aka sallame su, su ma suka tafi. To, aka sami guda da ta yi ƙara a Shari'a Commission, na je tana ta je ta musu. To, sai aka yi magana, ta taso kamar za ta yi kuka, kamar za ta tunkare ni, sai su kama ta. To, amma dai ta yi haƙuri, aka ba ta haƙuri, shikenan aka na share hoton a idonsu a wurin, magana ta ƙare. Yawa, sai kuma guda ɗaya ne ta kawo ƙara a CID, ofishin CID, 'yan sandan CID. To, shi ne yanzu har abin ya zo kotu. Amma ni na yi da niyan dai nuna wa abokaina ne kawai hotuna da 'yan mata na wannan, san ba laifi, hoto bai taɓa zama laifi a duniya ba a irin nawa tunanin, kuma ba aure suka yi ba a lokacin. To, sai dai kuma duk wanda ta yi aure zan iya sharewa, za ta iya mun magana na share. To, amma kuma sai ya kasance wato ni na ɗauka su kansu ma za su, ni da ɗauka shi ne na ɗauka su matan ma sun gani za su yi farin ciki. Saboda me? Saboda su marasa aure ne, ba ma a gidansu muka sadu a gari ne in fara neman su har abu ya. To, saboda haka
Wannan abin da ka yi ko kuma gashi za ka je kai kwana 20 a gidan yari.
Eh. Eh, quite alright. Ina nadama, amma dama da farko dama ban na ɗauka su ma za su yi farin ciki in sun gana hoton su. Ni na ɗauka na sa a Facebook saboda 'yan mata a buta abokai na Facebook su gani ne kawai, na su ga irin sha'anin abunan kawai abokai na 'yan mata na da nake, ba wani abu ba. 'Yan matan ma na ɗauka su, da na ɗauka da su na sa a Facebook, na ɗauka su za su ɗauka eh a lalle za su yi farin ciki saboda su ma duniya ta ƙara ganin su, sun ƙara, za su ƙara samun samari ko manema, wanda na ɗauka ba laifi ba ne.
Za ka iya ba ma waɗanda suka fusata haƙuri?
Yawwa, waɗanda suka fusata da yake ba a rasawa, domin waɗansu ko saboda addini, amma kuma ko da ke ba zina aka yi ba, amma duk wanda ransu ya ɓaci, ina ba su haƙuri, ina ba su haƙuri, da kuma iyalansu gaba ɗaya, su yi haƙuri su yafe min wannan abin. Ni ban yi dogon tunanin cewa a waɗansu za su zo su zuga su, ko kuma a su kansu ma iyalansu in suka gani za su yi ɓata rai, duk da cewa na same su a gari, ba ma a gidansu ne su ba. Saboda haka ina ba su haƙuri da wanda abin da ya faru, yawwa, su yafe.